Yau kuma za mu shiga babi na uku. Da shi babi na uku fasali bakwai ne a cikinsa. Fasali na farko shi ne abin da aka rawaito daga nassoshin Alƙur'ani fi ta'zimi amrihi wa wujubi tawqirihi wa birrihi. Fasali na biyu, adatu sahaba fi ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam wa tawqirihi wa ijlalihi. Shi ne al'adu na sahabban manzon Allah cikin girmama manzon Allah da mutunta shi da kuma haƙura da kowane abu a kansa. Fasali na uku cikin alfarmarsa da kuma girmama shi yana raye da kuma girmama shi bayan ya koma ga Allah. Fasali na huɗu shine tadar salaf magabata fi ta'zimi wa riwayat hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za su ba da hadisi, yaya suke yi, mene da al'ada. Fasali na biyar cikin biyayya da ƙauna da su mutanen gidan manzan Allah da zuriya tasa da kuma ummahatul muminin, iyayen muminai. Sai fasali na shida a cikin girmamawa da mutunta sahabban manzan Allah da kuma sanin haƙƙinsu. Fasali na bakwai, girmamawa da mutuntawa da duk wanda yake da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne fasalan da za mu yi a kwana shida. Allah ya ba mu albarkacin ma'aikin Allah. Alfaslul awwali.
قال الله تعالى.
Shine fi ma warada fi zalika minan nususi.
إنا
Wanda yana magana ne din a cikin fi ta'zimi amrihi wa wujubi tawqirihi wa birrihi. Allah ya ce:
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله
wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu.
وتوقروه.
Haka Allah ya ce da manzon Allah, mu mun turo ka mai shaidawa, mai albishara da aljanna, mai tsoratarwa ga mutane don su ba da gaskiya da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu, kuma su mutunta manzan Allah fiye da duk abin da suke da shi, wa tuwaqqiruhu, su girmama shi gayatu tawqiri. Suratul Fath.
نعم. وقال يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Suratul Hujurat kenan, aya ta farko. Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, kakku yi gaggawa, kakku yi karambani, kakku zama akarambana masu magana kafin shugaba yi magana. La tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulihi, kakku fara kakku gabatar da wani abu a gaban Allah da manzon Allah.
نعم. نعم. ويا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Kuna ji fa?
نعم.
Allah ya ce, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, kar ku kuskura ku ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Kuna magana muryar ku tana sama da muryar manzon Allah, sai dai ƙasa. Filinin wa tawadu'in wa khafdi sautin.
الثلاث آيات.
Kun ga wannan ayar a ce an ƙarshen shi an tahbada a'malukum wa antum la tashkurun.
نعم.
Allah zai lalata aikin ku mujarradin daga muryar ka sama da ta manzon Allah. Aiki ya lalace.
وقال تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Ya ce: Allah dai yana la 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 la. Kuna ji ko? La tuqaddimu, la tarfa'u, la taj'alu. Da kansa shi ke koya mana yadda za mu zauna da shi don gudun kar a samu matsala. Saboda shi wanda duk ya samu matsala da manzon Allah, to Allah ba zai ɗaga maka kafa ba ko numfashi ɗaya.
A halar annaba fa abin da ya ce da su kenan. To ku shaida, ni ina masu shaida, wanda duk ya ba da gaskiya ya ba da baya akan alkawarin da muke da shi. Annaba da mursalai fa ya gaya wa. Kalmar nubuwa sai aka zo aka raba kalmar fasikanci tana kallanta. Yanzu in ban da Allah, ko Jibril ya isa wannan maganar ya raba kalmar fasikanci a harkar annabawa? Amma saboda girman manzon Allah, Allah ce duk annabu da ya ba manzon Allah baya ya warware alkawarin da muke cewa in ya zo zaka taimake shi, zaka ba da gaskiya da shi, zaka koma bayansa, wanda duk yi baya da wannan, fa ulaika humul fasiquna. Annabawa kake gaya da mursalai. To kuma mu suwaye mu? Na'am.
نعم. فأوجب
Dan haka Ubangiji subhanahu wataala sai wajabta ta'azirahu, wasu kuma suna cewa ta'azizahu, kamar yadda za mu zo nan gaba. Girmama shi, wato a bashi girma da mutuntawa, wa tawqiruhu, da girmama shi.
نعم. وألزم إكرامه وتعظيمه.
Wa alzama ikramahu, ilazumta girmama manzon Allah da mutunta shi.
قال ابن عباس.
Abdullahi dan Abbas, tarjuman al-Qur'an, ya ce Tujalluhu, ku girmama shi.
تعزروه. وقال المبرد.
Daga cikin girmama, na gaya muku yadda sahabbai suka dinga bugawa da Sayyidina Umar akan su suna so su sa suna Muhammadu. Shi kuma ce wallahi duk wanda ya sa wa ɗansa suna Muhammadu ya zage shi, to ban san yadda za ta kare ni da shi ba. Suka yi ta bugawa. Su to ya za ka samu mafi ƙololor wanda muke ƙauna a ce ba za mu sa sunansa ba? Ya ce a ba sa sunan ne ba na so ba, kan ku sa sunansa kuma ku dinga zagi. Saboda haka ƙarshe suka yi sharaɗi, ya yarda su sa, amma duk wanda ya zo da rashin ladabi akan ɗansa mai suna Muhammadu, to sai abu sai yadda ta kama shi da shi. Subhanallah.
نعم. وقال المبرد.
Ya ce Tu'azziruhu.
تعزروه. بتعذيبه.
Ku kai matuƙa a cikin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kai matuƙa a cikin, kamar kun ga Imam Malik ba yadda za a yi hawa maka taguwa ko abin hawa a Madina, a ce shi ba zai taka inda manzan Allah ya taka da dabba ba. Da haka komai yawan abin hawan aka bashi ba da su yake yi. Imam Malik kuma da ya taho daga gidansa, da ya gano masallaci sai ya cire takalmansa saboda girmama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال الأعمش.
Ya ce Tu'azziruhu tansirunahu, ku taimake shi.
تنصرونه. نعم. وقال الطبري.
Radiyallahu ta'ala anhu, Imam Tabari ya ce tu'inunahu, ku taimake shi, duk dai ma'ana ai ɗaya ce. Wa ƙuri'a kuma tu'azzizuhu, an gane ko, maimakon tu'azziruhu, wannan wato bayan zaira akwai ra ko, to ita ma sai ta koma zaira, tu'azzizuhu biza aini.
وتعززوا بذا من العز.
Min al'izzi, ku wayatar da shi, ku fifita shi akan kowa, sallallahu alaihi wasallam.
ونهى عن التقدم بين يديه بالقول.
An hana ga a taqaddumi bayna yadayhi bil qawli, jayayya a gaban manzon Allah da maganganu, ka faɗa wannan ya faɗa wannan ya faɗa a gaban manzon Allah, ko kuma a taqaddum gabata kafin yayi magana wani tarab yayi magana, sai abin da manzon Allah ya ce a kansa ake tafiya. Saboda shi ma duk maganar da zai akan izini take, don haka duk wanda suke tare da shi dole su ma su zauna kan izini.
وسوء الأدب
Da mummunan labadi bi sabqihi bil kalami, da gabatarsa da zance.
على قول ابن عباس وغيره.
Bisa maganar Abdullahi dan Abbasu da waninsa.
نعم. وهو احتياط ثعلبة.
Shine zaɓin Malam Thalaba.
نعم. قال سعد بن عبد الله.
A Tustari ya ce
لا تقولوا قبل أن يقول.
Kan ku faɗa kafin ya faɗa.
وإذا قال فاستمعوا له.
In yana magana to ku shiru ku saurari abin da yake faɗa.
نعم. ونهوا عن التقدم.
To wannan ladabin fa shi ake ɗauka a hadisi. In ana ba da karatun hadisi kamar yanzu mu nan, Sai mu ɗauka kamar manzon Allah ne yake magana. Haka sai a shu a yi ladabi. Ko takarda za ka motsa, sai a hankali za ka motsa ta. Balle surutu. Duk yana daga cikin nau'in girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ونهوا عن التقدم.
Kuma an hana su gaburan gabata.
والتعجل.
Da kuma gaggawa. Bi qada'in, da hukunta wani abu a gaban manzon Allah sai abin da ya hukunta ai.
قبل قضائه فيه.
Kafin shi ya hukunci a cikin duk abin da za a yi hukunci a cikinsa.
وأن يبتعدوا بشيء في ذلك.
Ko kuma su riga shi da wani abu cikin cananka.
من قتال أو غيره.
Daga yaƙi ko waninsa.
من أمر دينهم.
Daga lamarin addininsu.
إلا بأمره.
Sai da umarninsa.
ولا يسبقون ولا يسبقون.
Ba za su gabace shi da shi ba.
وإلى هذا يرجع قول الحسن.
Zuwa nan ne maganar Sayyidina Hassan take gabata da Sayyidina mutum da aka kawo nan Hassan, Hassanul Basri kenan.
ومجاهد.
Da Mujahid.
والضحاك.
Da Mallam Dhahaku.
والسدي.
Da Mallam Suddi.
والثوري.
Da Sufyan Thauri.
ثم وعظهم.
Sannan Ubangiji ya wa'azanci muminai, su ne sahabbai, domin duk wannan ayoyin ai kai tsaye da wa ake magana? La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Da wa ake magana? Da sahabbai da muminai ake magana, amma su ne aji na farko da Allah ya fara magana da su. Duk inda ka ji ya ayyuhal ladzina amanu, karan farko da su ake? Da sahabbai ake, saboda su ne almajiransa na farko, sai kuma wanda suka biyo, wanda suka biyo har mu ma yanzu. In Allah yana ya allazina amanu, to da mu ake yanzu.
وحذرهم معالفة ذلك.
Kuma ya tsoratar da su saba wa cananka.
فقال.
Ya ce:
واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Ku ji tsoron Allah, lalle Ubangiji mai ji ne da maganganun ku, masani da ayyukanku.
قال الماوردي.
Imam Mawardi ya ce:
اتقوا يعني بالتقدم.
Ittaquhu, ku ji tsoronsa, ya'ani fi taqaddumi, a cikin gabata.
وقال السلمي.
Mallam Sulami ya ce:
اتقوا الله في إمهال حقه.
Ku kiyaye Ubangiji a cikin wulakantar da haƙƙin manzon Allah.
وتضييع حرمته.
Da tozarta alfarmarsa.
إنه سميع لقولكم.
Shi mai ji ne da maganganunku.
عليم بفعلكم.
Masani ne da ayyukanku.
ثم نهاهم عن رفع الصوت.
Sannan kuma Ubangiji da ya hana su ɗaga murya a gaban manzon Allah.
فوق صوته.
Birbishin muryarsa.
والجهر له بالقول.
Da bayyanawa gare shi da magana.
كما يجهر بعضهم لبعض.
Kamar yadda shashinsu suke bayyanawa, suke faifaiwa ga shashinsu a magana.
ويرفع صوته.
Kuma ɗaga sautinsa.
وقيل كما ينادي بعضهم بعضا.
An ce kar ku ɗaga muryarku kamar inda shashinku suke kiran shashi da sunansu.
قال أبو محمد المكي.
Shi kansa saboda ladabtuwa da koyarwa Alƙur'ani, shi kansa baya faɗa sunan sahabbansa. Duk sahabban da ka ɗaga, akwai sunan da yake bashi na kinaya da girmamawa, baya faɗa sunan su kai tsaye. Shi kansa ya ɗabi'antu da waɗannan ladabba. Allah ba mu albarkaci.
قال أبو محمد المكي.
Ya ce:
أي لا تسابقوا في الكلام.
Kar ku gabace shi da magana.
نعم. وتغلظوا له بالخطاب.
Wa tughlidu.
وتغلظوا له بالخطاب.
Kar ku kaurara gare shi da magana na rashin ladabi.
ولا ينادوا باسمه.
Tunaduhu bismihi.
نعم.
Kar ku kira shi da sunansa, ya fulan.
نداء بعضكم لبعض.
To idan kun yi haka, to kamar yadda shashin ku da shashi suke.
نعم. ولكن عظموه.
Amma azzim, ku girmama shi.
ووقروه.
Ku mutunta shi.
ونادوه بأشرف ما يحب أن ينادى به.
Kirawo shi da mafi girman abin da yake so a kira shi da shi.
نعم. يا رسول الله.
Ya Rasulullah.
يا نبي الله.
Ya Abdullahi. Yana so ka ce da shi Abdullahi.
وهذا قوله في آية الأخرى.
La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'da.
بينكم
Kan ku sanya kiran manzon Allah tsakanin ku kamar sashin kira zuwa shashi.
نعم.
على أهل التاويلين.
A bisa ɗayan maganganu guda biyu.
وقال غيره.
Waninsa ya ce,
لا تخاطبوه.
Eh, kan ku yi magana da manzon Allah.
إلا مستفهمين.
Sai kuna masu neman fahimta.
نعم. ثم حوفهم الله تعالى.
Daga nan Ubangiji ya ba sahabbai tsoro.
بأبد أعمالهم.
Saboda zai lalata ayyukansu. Idan hum fa'alu zalika, in suka ɗaga muryar su burbushin muryar ma'aikin Allah.
وزارهم وحذرهم منه.
Ko su kirawo shi da sunansa irin yadda kowa ke kiran sunan kowa da shi, ko ya zama ba za su mutunta shi ba, za su girmama shi ba. Duk waɗannan abubuwan ba kawai daga sauti ba ne, duk waɗannan Allah ina lalata ayyuka saboda waɗannan abubuwan.
وحذرهم منه.
Kuma ya tsoratar da su daga gare shi.
قيل نزلت الآية.
An ce aya ta sauka
في وفد بني تميم.
A cikin baki Bani Tamim.
نعم. وقيل في غيرهم.
An ce a cikin wasu su.
نعم. آتوا النبي صلى الله عليه وسلم.
Su Banu Tamim sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Eh.
فنادوا يا محمد.
Haka suka ce.
يا محمد.
Allah sarki.
نعم. اخرج إلينا.
Haka ba suka ce.
فذمهم الله تعالى.
Sai Allah ya siffanta su Su
بالجهل. بالجهل.
Da wauta. Wannan sunan in dai ba a mahallin da ba fi ma la budda ba, ai ba za a tsara ba, za a tsare ta shi. Sai dai idan ka zo ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
نعم. ووصفهم بأن أكثرهم لا يعقلون.
Sai su kwanta su da cewa mafi yawan su ba su da hankali.
نعم. وقيل نزلت الآية الأولى.
An ce wannan aya ta farko ta sauka
في محاورة.
A cikin cece kuce.
نعم.
Tattaunawa.
نعم. كانت بين أبي بكر وعمر بين النبي صلى الله عليه وسلم.
Wacce kasance Sai na Abubakar da sai na Umar a gaban manzon Allah su ne manya-manyan almajirai waɗanda duk abin da za a zartar wasu lokutan su kawai su sun isa sun wadatar da dukkan sahabban shi da manzon su da manzon Allah sai su yi hukunci a kai. Wani lokacin akan samu tunanin sai na Umar daban, tunanin sai na Abubakar sai su tattauna tsakaninsu don su sami matsaya don manzon Allah ya samu abin da zai ɗauka.
نعم.
To wannan yana bayuwa zuwa tattaunawa.
نعم. واختلاف جرى بينهما.
Da saɓani da ya gudana tsakaninsu.
نعم. حتى ارتفعت أصواتهما.
Aka ce wai har amansu muryar su ta ɗaukaka akan muryar ma'aikin Allah. Saboda haka Allah ya ta ku ɗaukaka muryar ku sama da muryar ma'aikin Allah. In kuka yi haka to Allah zai lalata ayyukan ku kusa.
نعم. وقيل نزلت في ثابت بن قيس بالشماس.
Kuma fa har yanzu in aka je haka hukunci yake. Hukuncin haka yake baya saɓawa. Saboda shi yana raye da kuma bayan ya koma ga Allah alfarmarsa duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Shi yasa Imam Malik da yazo yana ba da hadisi, yana ba a Alifa, idan
نعم. وقيل نزلت في ثابت بن قيس بن شماس.
Ina gaya muku a ba Jafar Mansur ne ya zo ziyara ma'aikin Allah. Jikan ma'aikin Allah ne. Ya zo da jama'a da yawa. Imam Malik yana ba da hadisi. Sai masallaci ya ɗau ɗumuwa surutu hayaniya haka. Imam Malik ya ɗaga kansa sai ya gano jama'a ne suka taho da yawa suka zo ziyarar ma'aikin Allah. Sai ya tashi ɗaya daga cikin abinci, ku je ku gaya musu Ba a ɗaga murya a nan. Allah zai lalata aiki duk wanda ya ɗaga murya a nan. To da yake shi a ba da alfawar Mansur jikan ma'aikin Allah ne. Duk ya ce kowa ya shigo, aka taho, duk suka taho suka zazzauna gaban Imam Malik. Aka daina surutu. Da aka gama, a ba Ja'far Mansur sai tafi Imam Malik. Yace ya Imam, aka maka idan mutum ya zo nan gaban ma'aikin Allah zai yi addu'a, ko ba halara zai kalla ya addu'a ko Ka'aba? Imam ya ce me haɗa ka da Ka'aba? Ga asalinka, ga asalin babanka Adam. Nan shi za ka kalla ka yi addu'a. Ana ji ko? Kun ga ya ba da fatawa. Amma ko za a su wai ka kalli nan wajen kai addu'a wai ka yi shirka. To ita Ka'abar Allah ce ko Allah ne a ciki? Me yasa ba mu ce shirka ba ne an kalli Ka'aba an yi sallah? Allah ne a ciki? Ka'aba? Ko manzon Allah ne ko Allah ne a ciki? Ba Allah ne a ciki ba, amma umarni ne. Saboda haka manzon Allah inda dai yake nan ne alƙibla. Ita ma alƙibla nan ne alƙiblar ta. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan za ka kalli duk wanda ya je ziyara bai kalli nan ko kuma ya je wato da dubar da suka koya mana mutum ya je nan tukun sai ya fara ziyara masa na zai yi nafila. Saboda wa'atul buyuta min abwabiha. Sai ka fara ziyara sannan kuma a ƙarshe sai kai nafila. Domin idan ka je Ka'aba me za ka fara? Ko? In kai ɗawafi sai kuma ka yi raka'atul tawaf ko? To shi ma ladabin ki ɗan irin. Wasu kuma suna cewa sai a fara nafila. Amma in na je ziyara kawai nake fara. Kai tsaye ziyara nake fara. Sai na gama kuma sai in na fulfulin da. Allah ba mu albarkaci. Na'am.
نعم. وقيل نزل في ثابت بن قيس بن شماس.
An ce ta sauka cikin Sayyidina Sabit dan Kaisu dan Shammasu. Shi kuma shi ne kamar ka murya ta manzon Allah, shi ne kamar kakakinsa.
خطيب النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. في مفاخرة بني تميم.
A cikin mufakharatu Bani Tamim.
نعم. وكان في أذنيه سبب.
To kuma shi a kotu shi a kuma saboda haka shi kuma idan zai magana daga murya yake yi.
نعم. فكان يرفع صوته.
Ya kasance yana ɗaukaka sautinsa, muryarsa ke.
نعم. فلما نزلت هذه الآية
Wani lokacin da wannan aya ta sauka,
أقام في منزله.
aka gaya wa Sabitu ibn Qais dan Shammasu, sai ina mansa a gida saboda shi
وخشي أن يكون عمل عمله.
wanne ne mai daga murya ne a ciki, daidai ne ko kuma shi ne bai duk yake kurma shi ne ta kwarmatu, amma shi bai ma san kwarmata ne ba. Saboda haka da wannan aya ta sauka, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, saboda haka sai ya zama sa a gida.
نعم.
Saboda shi wannan lalurarsa ce.
نعم. وخشي أن يكون عمل عمله.
Sai ya ji tsoron kar Allah ya lalata aikinsa.
نعم. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Shikenan ya dai gaji da zaman dan ba zai iya haƙura bai ga manzon Allah ba. Ya gaji da zaman sai ya zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فقال: يا نبي الله.
Sai ya ce kamar manzon Allah ya ce kwana biyu ina kai ne? Sai ya kan maganar kamar haka take. Saboda amsa kawai ya bashi, to akwai tambaya ke.
نعم.
Sai ce da shi ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah.
نعم. لقد خشيت أن أكون أهلكت.
Ce wallahi ina tsoron an akuna halaktu, idan na halaka Allah ya lalata aiki.
نهانا الله أن نجهر بالقول.
Allah ya hana mu mu bayyana mu faifaye da magana sama da muryarka.
نعم. وأنا امرؤ، نعم، جهير الصوت.
Ni kuma mai kwarmatan amo ne, mai kwarmatan sauti ne.
نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم.